أضفيت على الحسن العبقا، فالورد تضوع واعتنقا. حسن يا رب لنا الخلقا، طهره فلا يحوي نزقا.
واجعله يقلد في صبر للهادي.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أرسله الله شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa masu kallon mu a wannan tasha ta Wisal Hausa TV, mune muku lalle marhabin da sake dawowa a cikin wannan shiri namu mai albarka, shirin ladubban musulunci. Shiri ne da yake faɗakar da 'yan uwa musulmi maza da mata zuwa ga ladubban musulunci, ga abin da yake zai koya musu kyawawan ɗabi'u, kyawawan halaye, abin da zai kai su ga zama masu ladabi da biyayya ga Allah subhanahu wataala, masu ladabi da biyayya ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, masu ladabi da biyayya ga mahaifa a ma'aunin shari'a, masu ladabi da biyayya ga al'umma gaba ɗaya a ma'aunin shari'a, masu ladabi da biyayya a ma'aunin shari'a a mu'amalarsu da dabbobi da tsuntsaye. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikhlasi a cikin ayyukanmu, ya kuma fahimtar da mu daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai, wallahul musta'an. Idan ba a manta ba, darasin da ya gabata mun kwana a ladabi na 11 dangane da ladubban sallama. Ladabin da malam yake bayani game da yin sallama ga waɗanda afalke a wurin da yake akwai waɗansu suna bacci. Jama'a kashi biyu, wasu na bacci, wasu na falke. Menene ladabin musulunci game da yi musu sallama ba tare da an tayar da waɗanda ke bacci ba? Shine aka ce mai yin sallama ɗin zai yi magana ƙasa-ƙasa yadda waɗanda afalke za su ji, masu bacci kuma ba su falka ba. Kamar hadisin da muka karanta na sahabin manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama al-Miqdad ibn Aswad radiyallahu anhu, wani dogon hadisi wanda Imam al-Bukhari ya kawo shi, wanda manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, hadisin da Muslim ya ruwaito, dogon hadisin nan wanda ya yi bayani dangane da madara da suke zuwa su tatso su, su sha nasu kaso su aje ma manzo sallallahu alaihi wa alihi sallama, sai cikin dare annabi sallallahu alaihi sallama ya zo ya yi sallama ga waɗanda afalke ba tare da ya tayar da masu bacci ba, ya karɓi nasa ya sha. To kun ga ko shakka babu hadisin yana nuna mana cewa ladabi na yin sallama idan akwai masu bacci a wuri, a yi sallama yadda ba za a tayar da su ba, kuma a yi sallama yadda waɗanda afalken za su ji. Ladabi na 12 daga cikin ladubba na sallama, annahyu an ibtida'i ahlil kitabi bis salam, hani daga fara yi ma Ahlul kitabi sallama, Yahudu da Nasara. Musulunci ya hana musulmi ya fara wa wanda abba musulmi ba sallama, Kirista ko ba Yahudi, an yi hani. Laqad muni'na ala nisali nabiyina alaihi salatu wassalam, haƙiƙa an hana mu bisa ga halshen manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama cewa an hana an nabda a Ahlul kitabi bisalam, mu fara yin sallama ga Ahlul kitabi, bi qaulihi, ga maganar annabi sallallahu alaihi wa sallama da ya ce la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam, kada ku musulmi ku fara yi ma Yahudawa da nasara sallama. Fa iza laqitum ahadahum fi tariqin, kuma idan kun ka haɗu da ɗaya daga cikinsu, ba Yahude ne ko ba Nasare, faɗar ruhu ila adayaqihi, to ku mace shi zuwa ga inda hanya ta matsewa. Wato abin nuhi, kada ku baiwa ba Yahude ko ba Nasare tsakiyar hanya, ku bar shi ya koma gehen hanya ya ci gaba da tafiya. Wannan hadisi malamai suna yin bayani a inda daular musulunci take raye, take da ƙarfi, ko shakka babu duk wanda ba musulmi ba, ba ya halatta musulmi su ba shi damar yana tafiya a tsakiyar hanya. Idan an haɗu da shi, sai dai shi ya kauce daga tsakiyar hanya ya koma gehe, Saboda abin da ake kira izzatul mu'min. Izzatul mu'min ta hana musulmi ya haɗu da kahiri a hanya, ya kauce daga hanya, ya bar tsakiyar hanya, kahiri ya riƙe tsakiyar hanya. Amma inda musulunci ba ya da wannan karsasin, ba ya da wannan rayuwar, bai da wannan ƙarhi, to musulunci yana duba abin da an maslaha ga al'umma, abin da an maslaha ga al'umma. Don ko shakka babu yanzu ba za ka je ƙasar da ta kahirai ba kuma ka ce irin wannan a hadisin za ka yi aiki da shi cewa idan ka biyo ga hanya a kuma za ka riƙe tsakiyar hanya, sai dai shi wannan ɗan ƙasa, wannan kahirin, sai dai hijayi daga hanya. A'a, wannan musulunci yana magana ne a inda daular musulunci take, kuma a inda daular musulunci take raye, take da ƙarhi. Wannan ko shakka babu kun ga ƙalubale ne ga al'ummar musulmi dangane da zamantakewa da mu'amala da waɗanda ba musulmi ba. Akwai izzatul mu'min. Na'am. Kuma har yanzu wannan hadisi ne Musulun ya hitar da shi, hadisi na 2167. Wala kalama li ahadin ba'da hazan nahyi sarih. Mala ya ce kai, kuma babu wata magana da wani zai kawo, babu wata magana ga kowa bayan wannan hani bayyananne da annabi ya yi sallallahu alaihi wa sallama na cewa kada ɗayan ku musulmi ya fara yin sallama ga bayahude ko ba nasare, da maganar da annabi ya yi sallallahu alaihi sallama, idan kun haɗu da su a hanya to ku matse su zuwa gehen hanya, ku riƙe tsakiyar hanya. To kun babu wani wanda zai kawo wata magana, babu shi. Mas'alatun: iza da'atil hajatu lis-salami ala ahli al-kitabi fa hal yajuzu salamu alaihim? To ga wata mas'ala, ga wani abu mai muhimmanci. Shin wai idan buƙata ta kama ga yin sallama ga Ahlul kitabi, ko yana halatta a yi sallama gare su? Lalura ta kama ka yi sallama ga Bayahude ko ka yi sallama ga Banasare, ko yana halatta ka yi sallama ɗin? Aljawabu, abin da an san wannan magana, alhadisu sabiqu az-zahiru fil man'i, hadisin da ya gabata a darasin da ya shuɗe, wanda yake hadisi ya hito bayyane akan an hana, ko kuma mu ce ma hadisin da ya gabata yanzu yanzun nan, hadisin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabda'ul Yahuda wan nasara bis salam. Don haka hadisi ne a ƙarara ya hito na cewa kar ku hare musu sallama. Walakin iza hataja lidhalik, sai dai idan buƙata ta kama ga yin haka, falyakun bi ghairi salam, to ka sani ka yi hare musu magana ba da sallama ba. Ka kaifa asbahata, kamar ka buɗe baki ce an tashi lafiya, an wayi gari lafiya. To amma dai ka yi mai sallama irin waccan sallama ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullah, la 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 taf'al. Aw kaifa amsaita wa nahwu zalika, ko ka ce mai an maraita lafiya, yaya yammacin yau, wannan ko wani abu mai kama da irin wannan, duka babu laifi. Amma ka ce mai assalamu alaikum wa rahmatullah, la taf'al dhalik. Qala Ibn Muflih, Ibn Muflih ya ce qala Shaykh Taqiyuddin, a Shaykh Taqiyuddin ya ce in khadabahu bi kalamin gairi salamin, idan ya yi masa magana da maganar da ba sallama ba, mimma yunasibu bihi, na abin da ya dace da wannan mutumi, kamar an tashi lafiya, an wayi gari lafiya, an mareta lafiya, fala ba asa bizalika, to babu laihi ga irin wannan, babu laihi ga irin wannan. Wa qala an-Nawawi, Imam an-Nawawi ya ce qala Abu Sa'id al-Mutawalla, Abu Sa'id ya ce al-Mutawalla law arada tahiyyata dhimmiyin, to wanda yake zai so yayi sallama irin sallama ta zimmiyi, shine al-mutawalla din da ake magana, fa fa'alaha bi ghairi salamin, kuma yayi wannan magana din ba tare da yin sallama ba, bi an ya qula hadakallah, kamar ya ce Allah ya shiryar da kai ga kahirin amana, kamar irin abin da za a iya faɗa ga kafirin amana, au an'ama Allahu sabahaka, ko Allah ya sa albarka a safiyarka. Sai malam ce qultu, sai nace ai an-Nawawi, shi Imamu Nawawi sai ya ce hadha alladhi qalahu Abu Sa'ad, wannan abin da Abu Sa'ad ya faɗa, la ba'sa bihi, babu laihi gare shi, idza hataja ilaihi, in buƙatar haka ta kama. Wai abin nuhi, ka haɗu da a'a ba Yahudi ko ba Nasare ko zimmi, kahirin amana, to babu laihi don ka ce mai Allah ya sa albarka a safiyarka, ko am Allah ya sa albarka a maricenka.
Ka yi mai magana irin wannan, ko kuma ka yi mai magana Allah ya shirya da kai ko na abu kama da haka, duka dai babu lahi ga irin wannan magana. Shine cewa babu lahi kamar mutum ya ce a ka waye gari da alheri, ko Allah ya sa alheri a wayuwar garinka, duk babu lahi ga irin wannan. Wa amma iza hataja ilaihi fal ikhtiyaru alla yaqula shay'an. Amma idan ya buƙaci yin haka, to abin da ya yi kada ya ce masa komai. Fa inna zalika bas'un lahu wa inasun wa izharu suratu waddin. Saboda haka amma idan bai buƙaci yin haka ba, abin da an ka zaɓa kada ya ce masa komai. Domin in wanda aka hiran amana ko ba Yahude ko ba Nasare, ka fahimci bai buƙatar ka faɗa masa irin wannan kalma ta cewa Allah ya sa albarka a safiyarka ko Allah ya sa albarka a maricenka, an ka ce to ba a buƙaci ka fare masa irin wannan magana ta alkhairi ba. Domin fare masa irin wannan magana ko shakka babu zaka iske wato samar da abin nan natsuwa ne a gare shi da bayyanar da sura ta ƙauna a gare shi. Wani hawa ma wa nahnu ma'amurina bil iglaz alaihim, kuma mu musulmi an umurce mu da mu kausasa ga waɗanda ba musulmi ba a inda shari'a ta ce mu kausasa. Wa munhiyuna an waddihim, kuma mu musulmi waɗanda an ka hana ne daga mu bayyana soyayya mu ga kahirai, an hana mu bayyana soyayya gare su, an hana. Fala tuzhiru, fala nuzhiruhu, don haka bai dacewa mu bayyanar da soyayya ga kahirai. Wallahu a'lam, Allah shine mafi sani. A daidai wannan wuri mun fahimci cewa ladabi game da yin sallama ga wanda ba musulmi ba, ba a son ka ware masa sallama, kuma idan lalura ta kama ka yi masa magana wadda ba sallama ba, wannan shine abin da ya fi. Kuma idan shi wanda ba musulmin ba za ka fahimci yana da buƙata ga irin waɗannan kalmomi, to kar ka ware masa magana da komai, ka ƙyale shi, domin kada ya ga cewa kana bayyanar da soyayya da ƙauna a gare shi, wanda kuma mu musulunci bai yarda mu bayyanar da soyayya da ƙauna a gare su ba, kuma an buƙace mu da wato kada mu hare musu sallama. Raddu salami ala ahlil kitabi bi wa alaikum, bi wa alaikum. Ladabi na 13 daga cikin ladubban sallama, raddu salami ala ahlil kitabi bi wa alaikum, mayar da sallama ga Ahlul kitabi da cewa wa alaikum. Idan Ahlul kitabi suka zo suka yi muku sallama, za masu kan yi unhani da kalmar assalamu alaikum, sai a ce wa alaikum. Ja'a bayanu zalika fi hadisi Anas bin Malik radiyallahu anhu. Bayanin wannan ya zo a cikin hadisin Anas dan Malik, Allah ya kara yadda a gare shi, anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, lalle manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, iza sallama alaikum Ahlul kitabi faqulu wa alaikum. Idan Ahlul kitabi suka yi muku sallama, ku ce musu wa alaikum. Hadisin da Bukhari ya fitar, hadisi na 6257. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Ahlul kitabi suka yi muku sallama, ku ce wa alaikum. Fal hadis bayyana lana anna sifatar raddi ala ahlul kitabi an naqula wa alaikum. Wannan hadisi ya bayyana mana siffar yadda za mu mayar da sallama ga Ahlul kitabi, mu ce musu wa alaikum. Mas'alatun, to ga wani abu. Idza sami'na kitabi yaqul assalamu alaikum bi lafzin wadih, fa hal nuraddu alaihi bi wa alaikum amalan bi zahir al hadith am nuraddu alaihi bi salamin wa naqulu wa alaikum assalam? Ga wata tambaya, idan mun ka ji ahlul kitab ya ce assalamu alaikum da lafazi bayyananne cewa ya haɗi daidai assalamu alaikum, fa hal nuraddu alaihi bi wa alaikum, shin za mu ansa sallamarsa da cewa wa alaikum amalan bi zahiril hadith, mu yi aiki da zahirin hadisin Anas da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallama alaikum Ahlul kitabi faqulu wa alaikum, am nuraddu alaihi bi salamihi, ko mu karɓa masa sallamarsa da sallamar da yayi ta ƙwarai, wa naqulu mu ce wa alaikumus salam, ko haka za mu faɗa? Aljawab, abin da ansa wannan magana, dhahaba ba'du ahli ilmi ila annahu idza tahaqqaqna min lafzi salam. Sashen ma'abuta ilimi sun tayi cewa idan mun tabbatar da lafazin sallamarsa daidai yayi shi, walam na shukka fihi, ba mu yi shakka a cikin sallamarsa ba, fa innahu yanbaghi alaina an nuradda salama, to ko shakka babu Ya kamata a gare mu mayan masa da sallama. Wa qalu, sai malaman suka ce, inna haza huwa muqtadal adal. Ko shakka babu wannan shine adalci tsintsa. Idan yayi sallama assalamu alaikum, to a ansa masa wa alaikum assalam, wannan shine adalci. Wallahu ta'ala ya amuru bil adl wal ihsan, kuma Allah Ubangiji yana umurta da ayi adalci kuma da kyautatawa. Wa dhahaba al akharun, wasu kuma daga cikin ma'abuta ilimi sun tahi da wata fahimta ta cewa ba za a ansa musu da sallama wa alaikum salam ba. Waccan maganar mun ka faɗa, Ibn al-Qayyim al-Jawziya ya kawo ta a cikin littafin sa Ahkam Ahlul Zimma. Ahkam Ahlul Zimma, a ciki Ibn al-Qayyim al-Jawzi ya kawo wannan bayani. Wasu malamai suka ce a'a, annana nuraddu alaihim kama ja'a fil hadisi sahihi sarih, kamar yadda ya zo a cikin hadisi ingantacce kuma a bayyane, wa alaikum. Annabi ya ce idza sallama alaikum ahlul kitab, idza sallama alaikum ahlul kitab faqulu wa alaikum. Kuma mai wannan littafi ya ce wa huwa rajih, wannan magana ita ce ta inganci. Ko shakka babu mun fa'idantu da cewa ladabin musulunci dangane da sallama ga waɗanda ba musulmi ba, ahlul kitab, yahudu ko nasara, an hana mu hare musu sallama, an hana mu ansa musu sallama, sai dai mu ce wa alaikum. Wannan bayani ya kasu kashi biyu. Wasu ɓangaren malamai suka ce idan sun muna na sallama su ta cewa assalamu alaikum, sai a ce musu wa alaikum. Amma idan suka yi sallama su daidai, assalamu alaikum, mun ka fahimci lafazin nan wadihin ne, ya hito daidai, wasu malamai suka ce za mu ansa musu wa alaikumus salam. Wasu malamai suka ce a'a, zahirin nas, zahirin hadisi ya nuna ba a ansa musu, sai dai a ce wa alaikum, kamar yadda hadisin Anas ya tabbatar. Wallahu a'lam. Jawazu salami ala majalisin fihi akhlaqun min almuslimin wal mushrikin. Yanzu kuma ladabi na 13 daga cikin ladubban musulunci dangane da amsa sallama, wato yin sallama a kaje ka yi sallama ga wata majalisa wadda take wake da shinkafa ce majalisar, akwai musulmi akwai waɗanda ba musulmi ba. Me matsayinsa shi kuma? Wa huwa ma'khuzun min fi'lin nabi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Ladabin yin sallama ga majalisar da awake da shinkafa, akwai musulmi akwai waɗanda ba musulmi ba, a yi musu sallama, an samu ne daga aikin manzon Allah, aikin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Faqad rawal Bukhari wa Muslim, Imam Bukhari da Muslim sun rawaito, wa gairuhuma, da wasunsu. Annan nabi sallallahu alaihi wasallama rakiba himaran alaihi, annabi sallallahu alaihi wasallama ya hau jaki. Wata rana manzo sallallahu alaihi wasallama ya hau jaki, wa ardafa wara'ahu Usama ibn Zaid, sai ya goya Usama ibn Zaid bayansa, ya dora Usama ibn Zaid, ya dora Usama ibn Zaid a bayan jakin, suka hau jakin su biyu. Wa huwa ya'udu Sa'ad ibn Ubada fi Banil Haris bin al-Khazraj. A lokacin annabi zai kai ziyarar duba marar lahiya, shine Sa'ad bin Ubada, a wajen kabilar Banul Harith. Wa zalika qabla waqa'ati Badarin, wannan ya faru ne kahin a yaƙin Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya hau dabba, sai ya je ya duba ɗaya daga cikin shugabannin Ansar, Sa'ad bin Ubada, da bai da lahiya. Hatta marra fi majalisin, har annabi sallallahu alaihi wasallam ya shuɗe ga wata majalisa, domin Sa'ad bin Ubada shine shugaban kabilar Khazraj. Annabi zai je ya duba shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, sai ya shuɗe ga wata majalisa, fihi akhlaqun minal muslimin wal mushrikin wa ubadul awthan wal yahud. A cikin majalisar akwai musulmi, akwai mushrikai, akwai masu bautar gumaka, akwai Yahudawa. Wa fihi Abdullahi bin Ubay bin Salul, akwai Abdullahi bin Ubay bin Salul a cikin majalisar. Kuma akwai Abdullahi bin Rawaha radiyallahu anhu, akwai Abdullahi bin Rawaha, Allah ya kare da a gare shi, a majalisar. To lokacin da annabi ya biyo da dabbar sa akan jakin nan, sai wannan jaki ya yi tusa, ya yi rihi, ya hidda iska. To saboda haka khammara Abdullahi bin Ubayyu anfahu bi ridaihi, sai shi Abdullahi bin Ubayyu bin Salul sai ya sa mayafinsa, sai ya rufe hancinsa, yana cewa la tagabaru alaina, kai kada ku samu na ƙura. Fa sallama alaihim annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai annabi ya tsaya yayi musu sallama.
Thumma waqafa, sai annabi ya tsaya, fa nazala fada'ahum ila Allah. Sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya sauko, sai ya kiraye su zuwa ga Allah cewa su karɓi musulunci, gashi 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 gashi. Wa qara alaihim alquran, har ya karanta musu alqur'ani. To kuma ko shakka babu wannan hadisi yana nuna mana idan musulmi ya zo ga majalisar take akwai musulmi da waɗanda ba musulmi ba, za ka yi sallama, amma kana nuhin musulmin kake wa sallama. Abdullahi bin Rawaha radiyallahu anhu gashi a wurin. Saboda annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya sallama yana nuhin musulmin da annan cikin majalisa ɗin. Wal ibtida'u bis salami ala qaumin fihim muslimuna wa kuffarun. Fara yin sallama ga mutanen da yake akwai musulmi ciki akwai kahirai, majmu'un ala jawazihi, malamai sun yi ijma'i cewa ya halatta a yi. Qalahu an-Nawawi, haka Imam an-Nawawi ya faɗa. Wala yunkiru ala haza, kuma babu musu game da wannan. Ala haza, babu musu akan wannan hadisul man'i min ibtida'i ahlil kitabi bis salam. Kun gane ko? Wato babu musu dangane da in an haɗa hadisin da yayi hani da cewa kada a fara yin sallama ga ahlul kitab da wannan hadisi. Fa inna zalika alhadisi fi ma iza kana almuslimu alaihi dhimmiyan aw kanu jama'atan min ahlul kitab. Wato wannan hadisi yana magana ne idan mutum musulmi ya kasance tare da kahiran amana ko kuma da wata jama'a na ma'abuta ahlul kitab. Amma huna, to amma a wannan gabar hadisin da muke magana a nan, fa innal majalisa fihi muslimuna, a cikin majalisar ai akwai musulmi. Kun ga akwai bambanci tsakanin wancan hadisi da ya hana a fara yin sallama ga ahlul kitab, nan kuma yana magana ne majalisar ta haɗe da musulmi da waɗanda ba musulmi ba. Akhlaqun ne minal muslimina wal mushrikina. Walidhalika fa innahu yajuzu salamu ala majalisin fihi akhlaqun minal muslimina wal mushrikina. Saboda haka sai zan ya halatta a yi sallama ga majalisar da take garwaye da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, a yi musu sallama. Sai dai biniyyati salami alal musulmi na faqat, ya kasance shi mai yin sallamar shi musulmin yana nuhin a niyyarsa yana yin sallama ne ga musulmin kawai. Ƙila lil Imam Ahmad radiyallahu anhu, an ce da Imam Ahmad Allah ya ƙara yadda a gare shi, nu'amilul Yahuda wan nasara, muna mu'amalantar Yahudawa da nasara, wa na'atihim fi manazilihim, sai mu zo a masaukayyansu, wa indahum qaumun wa muslimun, a tare da su akwai mutane da kuma musulmi tare da su. Usallimu alaihim, aka ce gawa ta malam ko zan yi sallama a gare su? Qala na'am. Imam Ahmad ya ce eh, za ka yi sallama a gare su. Wa tanwi salama ala muslimin, amma ka yi nuhin sallama kaga musulmi kawai. Wannan shine magana da Imamu Ahmad ya faɗa. Wa qala an-Nawawi idza marra wahidun ala jama'atin fihi muslimuna aw muslimun wa kuffarun. Imam Nawawi ya ce idan mutum ya shuɗe ga jama'ar da a cikinsu akwai musulmi ko akwai musulmi ɗaya a cikinsu da kahirai, fa sunnatu an yusallima alaihim, abinda as-sunna yayi sallama gare su. Wa yaqsidul muslimina, amma ya zamana a zuciyarsa yana nuhin musulmin yake nufi da sallama, ko kuma musulmin ɗaya yake nufi in musulmi ɗaya ne. Wannan shine abin da Imam Nawawi ya ambata. Wannan bayani yana karantar da mu ladabi na halaccin yin sallama ga majalisar da take garwaye da musulmi da Yahudawa da mushrikai da masu bautar gumaka har ma da munafukai, amma da sharaɗin mai yin sallama yana nuhin niyyarsa ga musulmi kawai. Ko da musulmi ɗaya ne a majalisar da adda kahirai ya halatta a yi sallama, saboda manzo sallallahu alaihi wa sallama ya biyo majalisa ga su Abdullahi ibn Ubayyu shugaban munafukai kamar da ake bayani, da kuma Yahudawa da masu bautar gumaka, kuma ga musulmi irin su Abdullahi bin Rawaha. Annabi sallallahu alaihi sallama sai ya musu sallama akan dabbarsa, ya sauko har ya kira su zuwa ga musulunci. Kuma malamai sun yi ijma'i akan cewa duk wani majalisi na zama idan yana garwaye da musulmi da waɗanda ba musulmi ba, idan musulmi ya biyo wurin nan zai yi sallama da niyyar musulmi yake nuhi da sallama sa. Shine ladabi na sallama a wannan bangi, a wannan babi. Allah ya sa mu dace da abin da Allah yake so yake yarda. Mas'alatun: hal yuqalu li jama'atin fihim muslimuna wa kuffarun inda salam assalamu ala man ittaba al-huda? To ga wani abu, Ko yana halatta mutum ya ce a majalisar da ya iske mutane da yawa, akwai musulmi akwai kahirai, ya yi musu sallama ya ce assalamu ala man ittaba alhuda, ya yi irin wannan sallama, amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shari'a? Aljawab, abinda a jawabin wannan, la yuqalu assalamu ala man ittaba alhuda, ba ya halatta mutum ya ce amincin Allah ya tabbata ga wanda ya bi shari'a ga majalisar da take garwaye da musulmi da kahirai, li jama'atin fihim muslimuna wa kuffarun, ga majalisar take akwai musulmi akwai kahirai. Bal yusallimu alaihim, sai dai zai sallama gare su kama saba, kamar da bayani ya gabata. Wa yanwi bi zalikal muslimina, amma ya zamana yana nuhi da musulmi yake ni da sallamarsa. Wa haula hazal ma'ana, dangane da wannan ma'ana, qala Ibn Uthaymin, Ibn Uthaymin ya ce wa idza kanu muslimina wa nasara, idan ya zan musulmi ne da kiristoci, fa innahu yusallimu alaihim bis salam, zai yi sallama a gare su al-mu'tad, wadda an ka sani ga al'ada, ita ce assalamu alaikum. Yana nuhin ya kasudu bi zalika al-muslimina, yana nuhin musulmi yake nuhi da wannan sallama. Saboda haka ko shakka babu, idan mutum ya zo ga majalisa ya iske akwai musulmi akwai waɗanda ba musulmi ba, to yayi wa da zai yin sallamarsa yana nuhin musulmi yake yi, yake nuhi da wannan sallama. Kada ya ce assalamu ala man ittaba alhuda. Lallai idan akwai a musulmi wurin nan baya halatta a ce haka, saboda musulmi matsayinsu ya yi ƙarhin wannan lafazi ya zo a kunnen su, sai dai a yi sallama assalamu alaikum wa rahmatullah. Muna roƙon Allah maɗaukin sarki ya datar da mu da abin da yake so yake yadda, ya shirya da mu shirin addini. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
في حسن خلقا حسن يا رب لنا الخلقا، فالعبد بأخلاق سبقا.
أضفيت على الحسن العبقا، فالورد